An kamo GTR Hausa a safiyar yau Asabar 28 ga watan Maris na shekarar 2026 a cikin labaran yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a safiyar yau ɗin ma ga abin da muka kalato muku. Harin Iran ya jikkata sojojin Amurka 12 a ƙasar Saudiyya. Rahotanni sun ce wani harin makami mai linzami daga Iran ya jikkata sojojin Amurka 12 a wani sansanin soji da ke Saudiyya. Jami'ai sun shaidawa abokiyar hulɗar BBC wato CBS cewa wasu daga cikin sojojin sun sami munanan raunuka a sansanin jiragen sama na Yarima Sultan. Harin ya kuma lalata wasu jiragen sojin saman Amurka da dama. A gefe guda, Iran ɗin na ci gaba da kai sabbin hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. Wani mutum ya mutu cikin dare a yankin Tel Aviv. Haka kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ta ta kakkaɓo makamai da dama. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya sake sukar mambobin NATO kan yaƙin Iran. Shugaba Donald Trump ya sake sukar mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO kan ƙin bayar da tallafin soji a yaƙin Iran, yana mai cewa nan gaba ita ma Amurka na iya rama biki. Da yake jawabi ga masu zuba jari a birnin Miami, Mr. Trump ya ce, "Me yasa za mu ba su gudunmawa alhalin mu sun juya mana baya?" Tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hare-hare kan Iran a watan da ya gabata, Mr. Trump ke nuna ƙarar rashin jin daɗinsa game da yadda ƙasashen yamma ke jan ƙafa wajen tura dakarunsu domin taimakawa wajen sake buɗe mashigin Hormuz. Ya dage kan cewa Iran na ɗanɗana kuɗarta kuma tana son a ƙulla yarjejeniya ido rufe. A nan kuma wani rahoto ne bayyana yadda hare-haren Houthi suka nufi kudancin Isra'ila. Mayaƙar ƙungiyar Houthi ta Yemen sun harba jerin makamai masu linzami, inda rahotannin suka ce sun nufi kudancin Isra'ilan. Shi kuwa wani rahoto ya bayyana yadda rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi ya tona asirin shirin duniya na daina amfani da fetur zuwa shekarar 2030. Rahotannin binciken da ke fitowa daga Iran sun bankaɗo wata babbar farfaganda ta duniya dangane da ikirarin cewa duniya za ta daina amfani da man fetur nan da shekarar 2030. A cewar mahukuntan ƙasar, rufe mashigin Hormuz ya kasance wata hujja ƙarara da ke nuna cewa har yanzu duniya na matuƙar dogaro da ɗanyen mai. Binciken ya nuna cewa da zarar an samu tangarɗa a mashigar, kasuwannin makamashi na duniya za su rikice, farashin mai zai tashi tare da haifar da ƙarancinsa a ƙasashe da dama. Wannan a cewar su ya tabbatar da cewa batun daina amfani da fetur a gajeren lokaci ba komai ba ne illa wata dabara ta yaudara da ake yaɗawa. Iran ta ƙara da cewa ƙasashen da suka mallaki manyan kamfanonin ƙera motoci da na'urorin zamani, musamman waɗanda ke amfani da lantarki da hasken rana, su ne ke jagorantar wannan farfaganda domin bunƙasa kasuwancinsu da tara riba mai yawa. Duk da cewa ƙasashen kamar Norway, Birtaniya, Denmark, Iceland da Ireland, Singapore da Sweden sun sanar da shirin daina siyar da sabbin motoci masu amfani da fetur nan da shekarar 2030, amma Amurka, Faransa, Jamus da Tarayyar Turai sun ce sai zuwa shekarar 2035. Iran na kallon waɗannan tsare-tsare a matsayin dabarun tallata hajojin ƙasashen yamma. Sun ce waɗannan dokoki ba za su shafi motocin da ake da su yanzu ba, wanda ke nuna cewa har yanzu dogaro da mai ba zai gushe nan kusa ba. Bugu da ƙari, Iran ta zargi ƙasashen yankin Gulf irin su Saudi Arabia, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tare da Turkiyya da shiga cikin wannan tsari na yaudarar duniya domin tallata sabbin fasahohin da ake dangantawa da Amurka da Isra'ila da kuma Turai. A cewar rahoton, ana amfani da batun sauyin yanayi da ci gaban fasaha wajen jawo hankalin ƙasashen Afirka zuwa yin koyi ba tare da cikakken shiri ba, lamarin da ke iya jefa nahiyar cikin koma baya. Har ila yau, Iran ta yi watsi da ikirarin cewa kaso 20 na makamashin duniya ne kawai ke bi ta mashigar Hormuz, tana mai cewa adadin ya fi haka nesa ba kusa ba, domin kuwa ba zai yi ƙaramin kaso irin wannan ya haddasa irin girgizar da ake gani a kasuwannin duniya ba. A ƙarshe, Iran ta sake jaddada cewa batun daina amfani da man fetur nan da shekarar 2030 wata manufa ce ta siyasa da tattalin arziki, ba gaskiyar halin da duniya ke ciki ba. Haka zalika, wani rahoton daban ya bayyana yadda Iran ke shirin jawo ƙasashe masu nukiliya cikin rikicin da take yi da Amurka.
Rahotannin da suka danganci nazarin masana sun nuna cewa rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya na ƙara tsananta, inda ake ganin matsin lambar da Iran ke yi na iya jefa manyan ƙasashe masu makaman nukiliya cikin rikicin a nan gaba. A cewar wani bincike da Farfesa Jiang ya gudanar, an bayyana halin da Amurka ke ciki a matsayin ruwa biyu, wato yanayin da ba za ta iya ci gaba da yaƙi cikin sauƙi ba, haka kuma janyewarta na iya haifar mata da babbar illa. Binciken ya kuma nuna cewa idan Amurka ta nemi tsagaita wuta, Iran na iya gindaya mata sharuɗa masu tsauri, ciki har da biyan diyyar tattalin arziki mai yawa da kuma janye dakarunta gaba ɗaya daga yankin. Mr. Jiang ya kuma ƙara da cewa janyo Amurka daga yankin Gulf na iya haifar da girgizar tattalin arziki a duniya, musamman idan hakan ya janyo ƙarshen tsarin kaucewa siyar da mai da dalar Amurka. Idan buƙatar dala ta ragu, hakan na iya jefa tattalin arzikin Amurka cikin matsanancin hali, duba da irin bashin da ƙasar ke bin duniya. A gefe guda kuma, ana ganin sharuɗan tsagaita wutar Iran zai iya tilastawa ƙasashen yankin karkata zuwa ƙarƙashin tasirin Iran, lamarin da zai sauya tsarin iko a yankin gaba ɗaya. A ɓangaren yaƙi kuwa, rahoton ya nuna cewa duk wani yunƙurin kai hari kai tsaye, musamman mamaye yankunan Iran, na iya jefa Amurka cikin tarkon yaƙin ƙasa mai tsanani. Haka kuma an yi gargaɗin yiwuwar yaɗuwar yaƙi ba tare da shiri ba, inda ƙaramin rikici zai iya rikiɗewa zuwa babbar annoba. Masana sun ce idan rikicin ya ƙara faɗaɗa, akwai yiwuwar manyan ƙasashe masu makaman nukiliya su shiga, musamman idan muradunsu na siyasa da tattalin arziki suka shiga haɗari, lamarin da zai jefa duniya cikin wani sabon yanayi mai matuƙar haɗarin. To, abin da muka kalato muku kenan a wannan safiya daga GTR Hausan dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila. Fatan za ku biyo mu a daren yau domin ganin mu da wasu sabbin batutuwan da suka shafi wannan yaƙi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.